الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Daga yau kar ka sake cewa gobe za ka yi wani abu face sai ka ce insha Allah. Wannan shine ake buƙatar duk wani mutum an zo nema ne gurinka, kar ka ce ku je gobe zan baku. A'a, eh, gobe zan baku insha Allah, ka haɗa da wannan. Tunda dai kaga haka ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan yana daga cikin hikima da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zamanto ummi, wanda baya iya rubutu kuma baya iya ainihin karantawa. Inda kuwa kafin a saukar masa da Qur'ani na iya rubutu na iya karatu, Allah ya ce izal lartabal mubtilun, da a wannan yayin mabarnata sun yi kokonto game da abin da ya zo da shi. To a hakan ma la yaktubu wa la yaqra, sai da suka faɗi maganganu gangane da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi. Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce ai wannan abin da manzon Allah ya zo da shi ba komai ne face tatsuniya ne kawai, tatsuniyar mutanen farko ne. Shine kawai ya zauna sai yake ba da shiftansa ake ainihin rubutawa, yana faɗa ana rubutawa, yana faɗa ana rubutawa. Kaga kenan fa gashi abin da Allah ya gaya musu, shi bai iya rubutu ba, bai ma iya karatu ba, bari a ce yana iya faɗa ana rubutawa, sai abin da Allah ya sanar da shi. To amma mu gane cewa Qur'anin nan, littafin nan da Allah ya saukar, sauƙaƙƙe daga gurin Allah. Qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Ka ce wanda ya saukar da wannan littafin shine wanda ya san abin da yake fake, abin a sama ne ko kuma abin a ƙasa ne, shine Allah madaukakin sarki. Yanzu nan da ka fito daga cikin gidanka, kai ma da ka fito daga cikin gida, da muka fito daga gidajenmu, a daidai yanzu da muke zaune a nan, babu wanda ya san me yake faruwa a gidansa, amma Allah ya sani. Kaga yanzu ya zama maka gaibu kai abin da yake faruwa a gidanka, kamar yadda yanzu mutanen gidanka ba su san menene yake faruwa a cikin masallacin nan ba bayan abin da suke ji a cikin sifika, amma su ga cewa menene yake gudana yanzu, da waye da waye suke zaune, babu wanda ya san wannan sai Allah. Kamar yadda abin da ke cikin sammai yanzu gaba ɗaya ya ɓuya mana duk, mu ma ba mu sani ba. Kamar yadda abin da ma'adinai da Allah ya sanya su a cikin ƙasa baka san su ba, sai lokacin da aka haƙo su ne tukuna zaka iya gane wannan kaza ne, wannan kaza ne. To Ubangiji shine allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, shine wanda ya san abin da ke fake a cikin sama ko kuma ainihin abin a cikin ƙasa yake. To shine Allah yake gaya mana izal lartabal mubtilun bal huwa ayatun bayyinat.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinat, shi Qur'anin nan ayoyi ne waɗanda suke dalla-dalla a fili. Fi sudurin lazina utul ilm, Allah ya sanya shi a cikin zukatan wanda Allah ya ba su ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Allah ya ce babu masu musanta ayoyinmu sai mutane waɗanda suke ainihin azzalimai. Allah yana gaya mana Alkur'ani mai girma ayoyi ne dalla-dalla a fili suke, babu wani abin da yake a ɓoye. Littafi ne uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Allah ya ce littafi ne wanda aka kyautata ayoyinsa, summa fussilat, sa'an nan aka yi bayanin ayoyinsa dalla-dalla daga gurin Allah wanda yake Hakim, wanda shine mai hikima, sa'an nan kuma khabir, masani na dukkan ainihin komi da komi. Kamar yadda a can Allah ya ce tanzilul kitabi min Allahi al-azizil Hakim. Saukar wannan littafi ɗin nan daga Allah ne wanda yake mabuwayi, sa'an nan kuma mai cike da hikima. Wannan duka yana gwada mana bayan Allah maɗaukakin sarki shi ɗin hakimun ne, sa'an nan kuma ayoyinsa su ma muhkam. Duk da a cikin ayoyin Alkur'ani ana samun ayoyi waɗanda suke muhkam, ana samun kuma wanda suke mutashabihat. Amma muhkam ɗin nan su ne Ummul kitab, hunna Ummul kitab wa ukhar Mutashabihat. Akwai wanda suke dole sai zurfin ilimin ka ya kai, sai an samu arrasikhuna fil ilm, wanda suka yi zurfi cikin ilimi tukunna suke iya gane wannan ayan mutashabih, yana buƙatar muhkam wanda zai iya fidda shi daga tashabuh nashi ya mai da shi zuwa ga muhkam. Akwai kuma wanda idan ba a samu muhkam na zai iya fitar da shi daga tashabuh ba ya mai da shi muhkam, to zurfin ilimin da kutsawa cikin ayoyin Allah zai iya sa a fito da asalin ma'anan abin da Allah yake nufi a ƙarƙashin aya. Kamar cikin ayoyin da suke mutashabihai, wanda ana iya samun muhkam da zai fitar da su daga tashabu ya mai da su zuwa ga muhkam. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah ya gafiru zunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. A nan sai wasu malamai suka ce wannan Allah ya yi itlaƙin ayan ne, duk wani zunubin da ka aikata, a ka tuba da baka tuba ba, inna Allah ya gafiru zunuba jami'an. Sai suka ce wannan ayan tana daga cikin ayoyin mutashabihai, dole tana buƙatar muhkam ɗin da zai fitar da ita daga cikin tashabu ya mai da ita zuwa muhkam. Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Allah ya ce haƙiƙa ni ina gafarta ma duk wanda ya tuba. Ashe kaga ya gafiru zunuba jami'an ɗin nan liman taba ne, yana gafarta zunubai gaba ɗaya ga wanda ya tuba, wa amila salihan kuma ya dawo a bayan ya tuban yayi aiki na ƙwarai, summa ihtada, sa'an nan kuma ya kama hanya wanda yake na shari'a. Kaga in ka ɗauki wancan ayan kawai inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, sai mutum ya miƙe kafarsa ya ce Allah ya ce yana gafarta zunubai gaba ɗaya, ko an tuba ko ba a tuba ba. A'a, ashe sai an tuba ne. Anan ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. To akwai irin waɗannan ayoyin da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, wanda ka iya samun waɗansu ya zamanto tashabuhul lafz ne, waɗansu kuma tashabuhul ma'ana ne. Akwai tashabu a gurin lafazi, akwai kuma tashabu a gurin ainihin ma'ana. Ana iya samun wannan tashabu a gurin ainihin lafazi, wadda kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ambaton cikin kissan Annabi Musa alaihi salam, yanda yake maganan cewa game da Fir'auna da mutanensa suke cewa za su zo masa da ainihin masihirta, cewa a tura su dukkan wani masihirci da suka sani za su iya zuwa masa da shi. A wani gurin Allah yake cewa ya atuka bi kulli sahirin alim, a wani gurin kuma ya atuka bi kulli saharin alim. Kaga wannan tashabuhul lafz ne, sahirin da sahar, wanda wannan sahar din dama shi kuma an kawo shi ne bi tad'if, a matsayin cewa za su zo maka da dukkan wani wanda yake mai yawan yin sihiri, sai aka kawo shi bi tad'if. Wannan kuma sahir da duk wani wanda yake masihirci. Wannan kaga a harshen Larabci duk da sun yi tashabo a gurin lafazi, amma kuma a gurin ma'ana dole da ka samu akwai bambanci. Wanda hatta gurin abin da ya shafi saukar da ayoyin Alkur'ani, wani lokacin zaka ji Allah maɗauki sarki ya ce maka inna anzalnahu, haƙiƙa mu muka saukar da shi. Wani lokacin ya ce maka qul nazzalahu ruhul qudusi, lalle haƙiƙa mai sassauƙarwa gare shi, an kawo shi bit tad'if kenan. Saboda haka ana iya samun wannan tashabu'in a gurin lafazi da kuma ya zamanto ma'anansu wanda yake ba iri ɗaya ba. To shine Allah yake gaya mana bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Shi Qur'anin nan haƙiƙa ayoyi ne waɗanda suke dalla dalla a fili a cikin zuƙatar waɗanda Allah ya ba su ilimi. Tabbas haƙiƙa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ilimi ya karrama su a cikin sauran al'umma, kuma ya majjada su, ya ɗaukaka su. Domin Allah Maɗaukakin sarki na cewa yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka wanda ya ba su ilimi daga cikinku da ainihin ba su kuma imani da waɗansu darajoji waɗanda suke masu tarin yawa. Tabbas duk wanda Allah ya yassare masa ilimi, ya ba shi ilimi, hakika Allah ya ɗaukaka shi, hakika Allah ya girmama shi, hakika Allah ya majjada shi. Ba kuma hakan yana gwada ya fi son sa ba ne baya son sauran. A'a, zaɓi ne na Allah. Allah yake zaɓen wanda ya ga dama ya bashi ilimi, irin ilimin da ya ga dama. Wani ya bashi ilimin addini, wani ya bashi ilimin zamani, wani ya bashi ilimin ƙere-ƙere, wani ya bashi ilimin sana'a. To kowanne da irin ilimin da Allah Maɗaukakin sarki yake ba bayinsa. Wani kuma ya ƙyale shi haka kawai, yana nan ne shi dai sai kawai bi ne kawai yake yi, sai inda aka saka shi, kuma sai an gwada masa. In A ɓangaren sana'an ne, kullum sai an masa gyara, tsawon shekaru yana yi, haka Allah ya halicce shi, haka kuma zai ci gaba da tafiya. Kamar da an samu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka duba dai suratul Fatiha, yanzu ƙananun yara zai karanta maka Fatiha, sai aka samu akwai wanda shi Fatiha ma bai iya, ya girma ya girma amma bai iya Fatiha, ya iya karanta ta din ko ba ta da kyau ba zai iya karantawa. Shine manzo Allah ya ce da ka zo sallah kawai ka tsaya kawai kai ta subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi, kai adadi masu yawa, sai kai ruku. To kaga wannan haka halittan Allah yake, haka Allah yake halittan wanda ya ga dama cikin ainihin al'ummansa, a cikin jama'ansa, cikin halittunsa kai da ya halitta. To Allah shine yake yassare wa bawansa, yake bashi ilimi, in ya ba da ilimin kuma ya sanya shi a cikin zukata, ya zaunar da shi. Yasa Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Haƙiƙa mun sauƙaƙe wannan alqur'anin nan domin ambato, domin a karanta shi. Fa hal min muddakir, shin ba za ku wa'azantu ba? Ba za a samu wanda suke ainihin masu wa'azantuwa ba? A wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min nabiyyin wa qad utiya ma amana ala mithlihi al-bashar. Yace babu wani annabi daga cikin annabawa face Allah ya bashi abin da ainihin mutane za su ainihin imani saboda wannan abu. Face Allah ya bashi mu'ujiza wanda saboda wannan mu'ujiza ɗin mutane za su karɓa, za su yi imani. Wa inna ma kana allazi utitu wahyan awhahu Allahu ilai. Yace iyaka shi kuma abin da aka bashi wahayi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake yin wahayin zuwa gare shi. Wanda kai ka san duk abin da manzon Allah yake faɗa, ka san ba daga kansa ne yake faɗa ba, Allah ne yake saukar masa. Shi yasa sai Allah ya tsare shi ma ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Yace manzon Allah baya furuci bisa ga son zuciyarsa, duk abin da yake faɗa in huwa illa wahyun yuha, face wahayi ne Allah yake mishi, ya gaya mishi kaza, ya ce da shi kaza. Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin nan mala'ika Jibril shine yake zuwa masa da ainihin wannan wahayi, shi yake kawo masa daga gurin Allah. Yace fa arju an akuna aktharuhum tabi'an. Manzon Allah ya ce ina fata in kasance na fi sauran annabawan nan magoya baya gaba ɗaya. To kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar alkiyama duka annabawan nan zai fi su ainihin magoya baya, zai fi su ainihin al'umma gaba ɗaya. Yau a gida ɗaya ne zaka samu mutum ɗaya na da yara sun kai 20 da wani abu, wani yana da 30, duka Allah ya ajiye su a ƙarƙashinsa, kuma Allah ya bai hana shi abin da zai ba su ba, ya yassare masa, ya buɗa masa, ya ba shi abin da zai ɗauki nauyinsu, zai ciyar da su, zai sa su a makaranta, zai ba su abincin da za su ci. Allah yana ƙara rufa masa asiri. Wannan duka a gida ɗaya ka samu wannan, a wancan gidan ma ka samu, a wannan gidan ma ka samu, a can ma ka samu. Wannan kuma dama umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ke cewa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al anbiya'a yawm al qiyamah. Manzon Allah ya ce ku auri matattaki alwaluda, wanda suke masu aihuwa, alwaduda kuma wanda suka iya soyayya, wanda suka iya ƙauna, wannan su ne za ku aura. Fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. A wani ruwayan wa inni mukathirun bikum al anbiya'a yawm al qiyamah, cewa domin ni zan yi takara da yawa da yawan ku da annabawa a ranar alkiyama. Wannan duka kaga umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a nan shi ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Allah ya ce babu masu musanta ayoyin mu sai waɗanda suke ainihin azzalimai. Su ne suke ƙaryata ayoyin Allah, suke toye hakkin ayoyin Ubangiji, suke mai da ita zuwa ga wani hanya na daban ba shine hanyar da Allah ya ce abi ba, suke ƙetare iyaka ta hanyar girman kai ba tare da cewa wai ba su san ayoyin Allah ba ne, sun sani, amma Allah Maɗaukakin sarki ya nufaci ya ƙyale su a haka saboda dama abin da suka zaɓa ma kansu kenan. Saboda akwai wanda Allah ya rubuta su azaba ɗin nan dole sai ya sauka a kansu bayan da aka iya kuma. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Allah ya ce lalle wanda kalmar Ubangiji ta tabbata a kansu na azaba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ka zo musu da kowace irin aya ce, Ba za su yi imani ba hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba ɓalo-ɓalo, sai sun ga azaba mai raɗaɗi tukuna kafin su ce sun yi imani. Lokacin da a kiyama za su buƙaci ina ma da a mai da su duniya, a dawo da su duniya su yi imani, za su ce ya Allah, yanzu kan sun yadda, za su ce wallahi tallahi sun yadda, sun gaskata, tabbas abin da ka saukar ɗin nan gaskiya ne. Allah zai ce ƙarya suke yi, walau ruddu la adu lima nuhu an. Inda za a komo da su duniyan da kuma sun koma abin da suke kai, saboda Allah ya riga da ya san zuciyarsu, abin da suke kai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Inda akwai gaskiya a cikin zukatansu, akwai son imani ɗin, da tun daga nan gidan duniya Allah ya ba su imani. Amma saboda Allah ya leƙa zukatansu ya ga ƙarya suke yi, kaga a filin kiyama ma Allah ya ƙaryata su. Inda za su komo zuwa ga duniya ɗin, to kuma da sun koma kan kafircin da suke kai, abin da aka hana su na kafircin nan da sun koma suna kai. To Allah ya riga da ya hukunta, ya rubuta wannan kalmar azaban tabbatacciya ne ainihin a kansu. Shi yasa duk wanda ya mutu yana kafiri, to shi da aljannan Allah fa babu shiga, fau fau fau. Allah ya kare mu. Haka duk wanda ya mutu yana mushriki, shi ma wannan shi da aljannan Allah sai dai ga ana shiga. Domin Allah ne ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida. Cewa lalle Allah bai gafartawa a haɗa shi da wani abu, a yi masa shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta ma wani abun da bai kai shirka ba, amma shi ma ɗin ga wanda ya ga dama. Kaga kenan hatta abun da bai kai shirka ba, ba an baka lasisi ba ne, ba an baki lasisi ba ne a ce cewa ka je ka yi wani aikin zunubi matuƙar bai kai shirka. Shi ma ɗin gafaran sai ya ce liman yasha, ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Duk wanda ya shirka wa Allah, hakika ya ƙirƙiri laifi wanda yake mai girma, ya ɗaura wa kansa. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya shirka ga Allah, hakika ya bata bata wanda yake manisanciyar bata. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Iyaka Allah ya ce duk wanda ya shirka wa Allah, hakika Allah ya haramta masa shiga aljanna, kuma makomansa shine wutar jahannama. Haka aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Haka aka faɗa wa annabawan Allah, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce inda za su yi shirka da duk sun ɓata abin da ya zamanto suka aikata. To wannan yake gwada mana cewa lalle ƴan uwa mu nisanci musanta ayoyin Allah, kada hakan ya kai mu zuwa ga faɗawa zuwa ga kafirci. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi.
وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Wa qalu, su mushrikai suke cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa, me ya hana ba a saukar masa da waɗansu ayoyi ba daga gurin ubangijinsa? Ƙul, ka ce da su, innamal ayatu indallah, iyaka waɗannan ayoyi ɗin suna gurin Allah ne. Wa innama ana nazirun mubin, iyaka ni mai gargaɗi ne, sa'annan kuma gargaɗin nan wanda yake ainihin a fili. To wannan mushrikai abin da suke faɗa kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna cewa me yasa, me ya hana shi ɗin ba a saukar mishi da aya ba wanda za ta sa ainihin mu gaskata shi, mu yadda tabbas haƙiƙa shi ɗin daga gurin Allah ne, kamar yadda aka ba da taguwa ma Annabi Salih alaihi salam. Ya kamata shi ma ainihin ya zamanto an ba shi wannan, ya kamata a ce an ba shi aya, tare da cewa akwai ayoyi da dama da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya zo da shi, amma hakan bai sa suka yi imani ba. Wanda sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ce za mu yarda da kai, za mu yi imani da kai, amma idan ka umurci watan nan, ka sa watan nan ta tsage biyu, ɗaya ya sauko ɗaya ya tsaya a sama, idan ka yi haka za mu yarda da kai, za mu yi imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya roki Allah, wata ta tsage, ɗaya ya sauko ɗaya kuma ya tsaya a sama.
Sai da bayan ya gama saukowa sai suka ce tabbas abin da ake faɗan gaskiya ne, sihirinka ya tabbata, eh, kai babban masihirci ne. Ga fa abin da suka faɗa fa, amma kuma ga lokacin da ayan ta sauko musu kuma ga abin da suka faɗa. Shi yasa Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, cewa lalle kiyama ta kusanto, tun ga dai har wata ta tsage. Amma tare da haka wa in yarau ayatan, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Allah ya ce idan suka ga kowace irin aya ne ba za su yi imani da ita ba. Ga ayan nan sun ganta ƙwalo-ƙwalo, amma kuma sun ƙi su yi imani da ita, sun ƙi su bi. To amma kuma wai a nan suna tambaya me ya hana, me yasa ne ba a bashi aya ba? Kamar yadda aka ba da aya ga Annabi Salih alaihi salam, aka ba da aya mu'jiza wa Annabi Musa alaihi salam, ya zo da sanda, ya zo da yakan sake ta ta zawo maciji, yakan sanya hannunsa ta dawo fara ƙal. Duk wa'annan me yasa shi ba a bashi wannan ba? Sai Allah ya ce ka gaya musu innamal ayatu indallah, iyaka ayoyin nan da neman hakan da kuke nema yana gurin Allah ne. Da Allah ya san cewa za ku shiryu da gaske kuke yi, to da ya amsa muku abin da kuke nema. Amma kasantuwar Allah ya san cewa ba son shiriya kuke yi ba, ba kuna so ku biyu ba ne, ba da gaske suke yi ba, shi yasa sai ya ƙyale su akan wannan yanayi. Kuma amma shi ya san lokacin da zai kawo wannan ayoyinsa, shi ya san kuma lokacin da idan ya kawo in ba ku yi imani ba kuma fa abin da zai same ku. Shi yasa a wata ayan Allah yake cewa wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa ataina samudan naqata mubsiratan fazalamu biha wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Allah ya madaukakin sarki yake cewa wa ma mana'ana an nursila bil ayati, ba komai ya hana ba mu turo ayoyinmu illa an kazzaba bihal awwal, face sai don mutanen farko sun karyata. Wa ataina samudan naqata mubsiratan fazalamu biha. Allah ya ce muka ba da Annabi Salih alaihi salam, muka bashi taguwa, amma suka yi zalunci da ita, suka ƙetare iyaka. Allah yake cewa ba komai yasa muke ainihin kamewa ba ga barin turo ayoyinmu sai ainihin ga barin mutane wanda suke azzalimai. Su mutane azzalimai su ne kaɗai yasa Allah baya turo ayoyi. In ya turo domin in ba su yi imani ba, to kuma yakan halakar da su, sukan shiga ainihin halaka. Shi yasa sai a ƙyale, saboda kuma Allah ya san zukatansu ba da gaske suke yi ba. Inda ya san da gaske suke yi, da Allah ya amsa musu abin da suke nema. Shine wa inna ma ana nazirun mubin. Allah ya ce iyaka kuma tabbas haƙiƙa ni mai gargaɗi ne wanda yake ainihin a fili. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance mai gargaɗi ne gare ku a fili, wanda kuma wannan shine aikin annabawa, rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne waɗanda suke masu albishir da kuma ainihin gargaɗi, domin kar ya zamanto ga mutane su samu wata hujja a gurin Allah a bayan an aiko musu ainihin manzanni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a ce in ya zo ya tilasta wa mutane dole su bi ba. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ya ce ba mu sanya ka zamanto mai tilastawa a gare su ba. Innama alaikal balagu wa alaina hisab. Iyaka kai naka isarwa ne, hisabin kuma ƙyale ta mu yana nan a gurin mu. Kawai an kai bayani akan shari'a din, wanda ya bi shikenan, wanda bai bi ba ƙyale shi, zai iso zuwa gare mu. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Duk wannan shari'a yana gurin Allah ne. Kai dai kawai iyaka abin da aka ce maka, ka zo ka isar musu da saƙo, ka gaya musu abin da Allah yake so domin ainihin su bi, ka gaya musu abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so domin su guje ma wannan ainihin al'amari. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta annabawan da Allah ya turo su, wannan shi ma shine ainihin aikin su. Amma ba a ce musu in kun zo ku zo ku gaya musu fa to in muka muku wa'azi fa dole ku bi, wanda bai bi ba za mu buge shi, wanda bai bi ba za mu jibge shi. Annabawan Allah ba a gaya musu haka ba. In kuka yi wa'azi, kuka yi wa'azi, to fata dai da ake shine abi. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna liz-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. To wannan shine saƙon da annabawan Allah suke ɗauke da shi. Shine a nan aka ce zan Allah sallallahu alaihi wa sallama Ya gaya musu kuma ya gaya mana gaba ɗaya, wa inna ma ana nazirun mubin. Awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب، أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم، إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ya ce awalam yakfihim, yanzu bai ishe su ba, bai wadatar da su ba, anna anzalna alaykal kitaba, ta yadda mu ne muka saukar maka da wannan littafin, yutla alaihim, ana karanta su a gare shi, ana karanta shi kai wannan littafin a gare su, mu muka saukar maka. Inna fi zalika la rahma, lalle cikin hakan rahama ne, shi alkur'ani rahama ne, a zo ana karanta wa mutane alkur'ani, wannan rahama ne. Wa zikra liqaumin yu'minun, kuma tabbas haƙiƙa wa'azi ne ga mutane waɗanda suke ainihin masu imani. To da suke ta buƙatar a kawo musu ayoyi, Allah ya ce yanzu bai ishe su ba, wannan bata ishe su ba a matsayin aya, ta yanda mu ne muka saukar maka da wannan littafi, littafi mai girma wanda yake cikinsa akwai laburbukan waɗanda suka gabace su, annabawan da suka gabata a ciki akwai labarinsu, kuma sun san cewa abin da aka faɗa na labarin annabawan da suka gabata ɗin nan gaskiya ne, domin waɗansunsu suna nan sun samu labarin, ga labarin kuma a cikin littafinsu Attaura, ga labarin a cikin littafinsu Injila, ga bayanin duka a ciki, kuma gashi an ambace shi a Kur'ani. Wannan ya kamata ya zama to ya ishe su a matsayin shine hujja. Shine Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka kitaba yutla alaihim, ana karanta musu littafin gashin nan suna gani. Wannan ya kamata ya zama to musu ainihin darasi, kamar yadda a wata ayan Allah ya ce awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, ashe shin bai kasance gare su ba aya ta yadda malaman su, malaman banu Isra'ila suka sanar da su, suka gaya musu tun kafin zuwanka. Annabi Isa alaihi salam ya ba da labari wa mutanensa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, cewa yana mai ba su labari da zuwan wani manzo a bayansa zai zo, sunansa Ahmad, ga bayaninsa, ga siffofinsa, ga yadda zai zo, ga shi kuma bayanin a cikin Taura Annabi Musa ya karanta wa mutanensa, an ba su labarin ga yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai zo. Tun kafin zuwansa Allah ya ba da labari wa al'umman da suke wancan lokacin. A bayan zuwansa kuma an ba da cikakken adireshinsa da labarinsa da bayaninsa da darajarsa da falalansa a cikin Alkur'ani mai girma. To wannan ya kamata ya zamanto ya ishe su a matsayin ainihin dalili, ya ishe su a matsayin hujja, kamar cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaita, hadisin Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa ma min al-anbiya'i min nabiyyin illa qad utiya min al-ayati ma mithluhu amana alaihi al-bashar. Cikin hadisin da muka karanta ɗazu, wa inna ma kana allazi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharuhum tabi'an yawm al-qiyamah. Shi babu wani annabi face Allah ya bashi irin abin da mutanensa za su yi imani da shi na mu'jiza, za su yi imani a kai. Manzo Allah ya ce iyaka shi kuma abin da aka bashi wahayi ne Allah yake saukar mishi, shine na wannan Alkur'ani mai girma. Duk abin da Allah yake kawo masa, yana kawo masa, ana kawo mashi ne daga gurin Allah. Duk abin da mala'ika Jibril yake zuwa masa da shi, yana zuwa masa da shi ne daga gurin Allah. Mala'ika Jibril raɗin kansa kaɗai baya zuwa gurin manzon Allah sai Allah ya aiko shi. In ka ga ya zo gurin manzon Allah, to Allah ne ya aiko shi da saƙo, ya zo ya gaya masa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, sannan kuma sai ya koma. Shi ma kuma ɗan aika ne, shi ne jagora, shi ne shugaban mala'iku gaba ɗaya, mala'ika Jibril. Kamar yadda manzon Allah ya ce shi ne shugaban halittun duniya gaba ɗaya, haka mala'ika Jibril shi ne shugaban duk mala'iku gaba ɗaya. Duk wani saƙon da mala'iku za su karɓa a tun daga sama ta bakwai har zuwa sama ta ɗaya, suna karɓa ne daga gurin mala'ika Jibril. Lokacin bayan Allah ya kiraye shi, ya ba shi bayani akan wani abu, yana isowa sama ta bakwai, mala'iku za su tambaye shi, ma za ƙala rabbuna, me Ubangijinmu ya faɗa? Sai ya ce da su ƙala al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Ubangijinmu ya faɗi gaskiya, shine Allah wanda shine maɗaukaki kuma shine wanda yake mai girma. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Saboda haka a lokacin Za su buga buka-bukansu, khad'anan, suna masu ƙasƙantar da kansu saboda maganar Allah da ake gaya musu. Shine hatta iza fuzzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukum qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Har zuwa lokacin da aka yaye, aka fitar da tsoron da yake ci da firgicin da yake cikin zukatansu nan, sai a ce da su, "Me Ubangijinku ya faɗa?" Sai su ce, "Ubangijinmu ya faɗi gaskiya, Allah shine wanda yake maɗaukaki kuma shine wanda yake ainihin mai girma." To a nan Allah yana gaya mana cewa tabbas ya ishi hakan ya zamanto musu aya ta yadda mu ne muka saukar maka da wannan littafin kana ainihin karantawa a gare su. Inna fi zalika la rahma, lalle cikin haka akwai ainihin rahama. Lalle Qur'ani, saukan Alqur'ani mai girma rahama ne ga ainihin bayi gaba ɗaya, ta yadda zaka karanta a kowane harafi ɗaya a baka lada guda 10. Kuma yana bayani ne akan hanya na gaskiya, yana kuma kawar da duk wani hanya wanda take na ainihin ƙarya. Inna fi zalika la rahma, lalle cikin hakan akwai ainihin rahama. Sannan kuma Allah yake cewa wa zikra li qaumin yu'minun, sa'annan wa'azi ne da wa'azantarwa ga mutane waɗanda suke ainihin masu imani. Wannan Qur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya kirkire shi ba, domin Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya ce inda zai kirkiri wannan magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai kirkira a kanmu ya ce mu ne muka ce, alhalin ba mu muka ce ba, la akhazna bil yamin, la akhazna minhu bil yamin, wallahi da mun damƙe shi da daman mu, da mun kama shi domin mu masa ainihin uquba. Summa laqata'na minhu alwatin, kuma da mun ainihin yanke abin da ya shafi jijiyar gadon bayan sa, ya zama to ba inda zai iya zuwa ma ya je ya kai wannan sako din. Me yasa to ku kuma tun ga kun gane cewa ba daga gurinsa ba ne, daga gurin Allah ne, me yasa ba za ku yi imani ba? Me yasa ainihin ba za ku yadda ba? Wanda ya saukar da wannan ai Allah ne ya saukar. Domin ta yadda za ku gane haka, littafi ne wanda ƙarya baya zuwa ta gaba gare shi, ƙarya baya zuwa ta baya gare shi. Sannan kuma littafi ne wanda Allah ya saukar, wanda ya alƙawarin cewa zai ba shi kariya. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da shi Alkur'ani, kuma tabbas haƙiƙa mu za mu kiyaye shi. Azzikir a nan shine Alkur'ani. Allah ya ce shi ya saukar da Qur'ani kuma shi zai ba da kariya wa Qur'ani. Shi yasa zaka ga har rana mai kamar ta yau, tun lokacin da aka haɗa Qur'ani har zuwa yanzu, baka taɓa samu gashi an shigar da wani abu cikin Qur'ani kuma wanda ya zama to ba a gane abun ba. Ana shigar da shi, ana zuwa gaban za a gane. Wasalli ne aka canja, ko harafi ne aka canja, ko yanda ma rubutun yake a asalinsa yanda yake aka canja, ana zuwa kansa za a gane, za a gano. To haka mu'jizan Alkur'ani yake. Ba wani abin da bawa zai iya shigarwa a cikin Alkur'ani wanda ya zamanto ba a cikin Qur'ani yake ba, ya zamanto cewa kuma ba a gano shi ba. Shi yasa hatta Qur'anin nan da yake muke ake saka shi a cikin waya haka, so da dama an samu kurakurai da yawa a ciki a gurin rubutunsa. Kai baka sani ba, kai dai kawai karantawa kake yi. Amma an ka bibiyi asalin mushafin Qur'ani, za ka akwai waɗansu guraren da ya zamanto ba haka ba ne asali a rubuce a mushafin, ba haka suke rubutawa. An dai rubuta shi ne gashi a matsayin Qur'ani, publication ne ake turawa, amma a gurin rubutun akwai kuskure a yanda yake. To wannan duk wanda suka bibiyi Qur'ani, suke bibiya suna auna shi da wanda yake asalinsa a cikin mushafinsa, za ga suna gano irin waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Saboda haka Qur'ani, jama'a, rahama ne gare mu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto rahama ne ga duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce ba mu aiko ka ba face sai don ka zamanto rahama ga talikai gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Za huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.